بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratu Saba. Wa aya dai yau za mu tashi daga ta 7 zuwa illa ma sha Allah. Ina kuma salam. To shine wa hadhihi manqaba. Baɗi wurin.
وأنه كلما كان الأعظم علما تصديقا بما جاء تصديقا بأخبار ما جاء به الرسول وأعظم معرفة بكل الأوامر والنواهي كان من أهل العلم.
Eh.
Yana bayani akan siffan ahlul ilmi wanda ke kawo.
Eh, duk lokacin da mutum, ai wanda isan abu ya fi girmama abu. Wanda ya san hatsarin abu ya fi tsoron abu. Kaga ai soja ya fi kowa tsoron bindiga. Ya san ba ta da magani. Idan aka haɗu an fi haɗu da wahala. Duk yadda zai kauce. Mai kuɗi ya san kuɗi. Mai kuɗi sosan kuɗin gaske shi san kuɗi. Malamin addini ya san Allah. Sanin na haƙiƙa ba wai sani na naɗi ba. Shi za ka ce wa anna kullama kana al'abdu. Mutane ga mu ainihin hawan hawa ne. Bayi ne iri-iri. Ga mata nan ga maza can. To duk lokacin da kana al'abdu a azama ilman, Bishari'ati kenan ko? Wa tasdiqan bi akhbari, da gaskata hadisan maganganun da suka zo daga annabi. To za ka samu wannan mutum an azama ma'arifatan, ilimin sa yafi na kowa. Tsoron Allah sa ba ce aka ce ma ba mai tsoron Allah ba sai su. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Tunda wanda ba malami ba kace kana jin tsoron Allah, wanda tsoron Allah kila sai dai kawai in an kira jahannama, aka kira jahannama, aka kira jahannama, aka faɗi yadda take tirtsatsa ta menene, a ce mutum za a sa sai mutum dora hannu ka yi wuce wayo Allah mun bari. Amma ba sanin Allah ba, sanin Allah ya sani yake nuna wace wannan jahannama ai ba wani abu ne ba, mai jahannaman ne wani abu. In mai jahannaman nan ya tsare ka daga jahannaman nan shi ke da ashe ke Allah ne abu tsoro. Aljannan nan gata da kaza, gata da tsada, mai aljannan nan zai ga dama ce shi ga kawai shi kenan. Ashe kenan Allah ne abu tsoro. Ya za a yi a samu yardarsa? Ya za a yi mai hankali ya guji fushinsa? Iya tsoron, iya saninka da Allah, iya tsoronka, iya tsoron mutum. Zaga yana gudu daga kaza, yana gudu daga kaza saboda tsoron. Ya fito? To Allah ka ba mu ilimi na tsoron Allah. Na'am. Aya ta 5 ta shekarun ai jiya aya 1 aka yi, ta 6 jiya aka yi. Ina ka tafi da nisa, yanzu an kulle karatu sai ta jiya kawai. Ka ji ko? Yanzu daga yau an yi doka, in za ka yi tambaya ka wuce, sai dai ka saba ka ce ko ai na yi tambaya ba an sami ba. Faɗi, amma daga yanzu ba za mu sake koma ba. Kullum karatun jiya kaɗai, yau karatun da za a yi kai masa tattaka mai kyau, in ka tambayo na jiya za a ce an wuce wurin. Bacce ita. Me shi? Shi a yi. Ai abin da nake so kai na kake tambaya nake so in sani. Kalma ce ta tare ka ko ma'ana ce ta ƙi fitan maka? Ma'ana kenan dai, ba bayani ba, bayani babu abun a ciki in kawo in shi gaba ne. Ma'anan ne bata fita ba a gare ka. Don kace bata fita a gare ka wace aka ce maka sai ce ba sa'u fiha kufra, ma'ana suka yi aiki ba ta saboda ƙin yadda da ita. Yau baka gani ba misalin idan kana ji maza ka yi ƙoƙari ka girma sosai ka buɗe islamiyya ka gano sa'u fi ayati. Ka yi bukka ana murna. Ai kusa a bako da yayin da ka buɗe makaranta ma sai da mai anguwa ya leko ce ana son barka da a sai baki duka irin haka da aida ba haka ba. Wasu can suka yi sa'ayi, suka yi sa'ayi, suka yi sa'ayi, ce ba wannan shi ke sa kaza, sai ka ga bai lebo ba, mai anguwa ya mutu bai ce ka kwashe kayan ka gaba anguwa. Ko kuma ka rufe makarantar nan. Ka gani za a ce ka rufe a makaranta haka kawai ba a yi sa'ayi ba. Wai na yake nema ne? Kaga sai da aka yi sa'ayi, aka shiga, aka fita, aka haɗa ka da mai anguwa, aka haɗa ka da attajiran anguwa, aka haɗa ka da masu ɗan kuɗi kuɗin anguwa da masu da faɗa a gina anguwa, aka gama haɗa ka, sai gashi suna nema kore ka. Baka dafa ƙasa sosai da kyau ba. Ko kuma a'a duk yayi yawa ka je ka fara karantarwa a cikin babban masallacin garin ku. Ka ɗan tara yan ɗalibai, sai gashi wannan ya zo ya zauna, wannan ya zo ya zauna, wannan ya zo ya zauna. Malaman ku kila har da wanda ya koyar da kai sai ya shiga ya fita ya yi yadda za a ce ta'adi kake a wurin. Ko a ƙirƙiro wani aiki daidai a nan wurin, kaga sa'au a kan karatunka. To haka annabi da ya zo ya fara kira, haka suka dinga yin aiki don su ɓata wannan kira na annabi. Da ana murna. To shine sa'u fiha kufuran, saboda ba su so su biya Wa ta'jizan liman ja'a biha, da neman ƙure wanda ya zo da su ayoyin din. Wa ta'jizan liman anzalaha, da nuna ƙure wanda ya sauka da ayoyin, kama ajjazuhu fil i'adati, kama yadda suka dingina shi zuwa ga kasawa wajen dawo da matattu. Ta haka. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce, hal nadullukum ala rajuli, shin in nuna muku wani mutum? Wato sun ɗauki annabi saboda wulaƙanci ma tamkar wani abun dariya. Ko kun taɓa ganin wani mutum kuna son mu nuna muku shi? Eh, wani mutum ne yana nan ana mamaki, nuna mana shi me yake. Ala rajuli yunabbi'ukum, wai labari yake baku, idza muzziktum kulla mumazzaqin, idan aka murmusa ku aka kacaccala ku dukkan kacaccalawa da ƙasa ne, kama an sa a turmi an kirba. Innakum lafi khalqin jadid, za ku dawo cikin sabuwar halitta, Allah zai mayar da ku daram. Kamar inda misalin a ce maka mota sabuwa na tsaye, a samu wani bakanike, ce masa mara tausayi, ya kwance ƙofar ya ajiye gefe, ya ƙaƙule idon ya ajiye gefe, ya cire wannan ya ajiye gefe, ya nemo wani ƙarfe ya ɗaga ƙafa ɗaya, kwance ƙafan ya ajiye, ya yi mene da ya yi mata tsirara. Daga mazzaka, duk da ba mazzaka ta ba, kwankwance ta irin wani mummunan kwankwancewa. Ba kyan gani ce mota ta haka sabuwa gau daga waje aka haɗa min da ita, za ka mayar min da ita haka. Yace ka ya ƙuri. Ya zo ya zauna, ya zo dukun-dukun. Ya mayar da wannan, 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 ya mayar da wannan. Kafin jima ya tambaye ta, ya zungure ta, ta yi kuka irin yadda take yi, ya gara ta, ta yi gurin yadda yake. Sai a lokacin sai da kace to amma ta yi kaca kaca aiki. Sai ce wannan kaca kaca ana iya wanke, ka zaɓi masu wanke, in suka wanke ta har shi gida ka tana yi. To mutum ma ya yi mota, ya kwance, ba ma wanda ita ne ba, ya kwance ta ɗaya ɗaya, ya mayar da ita, ya haɗa ta. Shi ne Allah da ya halicci mutum ya ce zai dawo da shi ga gare shi. Da masana ce a ba zai iya ba. Yana ba da labarai, wai kaji in an kwankwance ku kuka koma mu mazzaƙo da innakum lafi khalqin jadid, za ku dawo cikin wani sabon haɗi. Sabon haɗi. Kasan a nan da gani sai an haɗa da dariya. Tun da ana cewa ko da so a nuna maku shi, akwai shi ba. Saboda haka dan ba su tsaya wannan bai ishe su ba a wurin hirar nasu, sai da suka ƙara aftara ala Allah kadiban. Mutumin nan da yana ga ya yanka wa Allah ƙarya ne. Maƙaryaci ko idan ruwan shi zai faɗi abin da ya ga dama. Ko kuma an bihi jinna, ko dai ina da wani taɓuwa wacce ta rufe masa hankalinsa. To wannan haka suke hira a gari. Maƙiya Allah, kaga wannan ma aiki da za a sa cikin wancan sa'ayi fi ayati. Ko a in lokacin ka yi imani da shi kana bin sa, sai ka ji ana wannan hira, ai kai ma in ba sanin sa kai ba cikakken sani bin su za ka yi. To ai mu ba mu sani ba muka bi shi. Kuma a irin wa'annan mabiya da za a je a bi ka da yawa, wa'annan su bi ka da yawa, sai an samu wanda za su faɗi haka. Bal alladhina la yu'minuna fil akhirati fil azabi wad dalalil ba'id. Mana sai dai haka kawai. Wato maƙiyin Allah in ya haɗa maka mugunta malam, kana ji kana kallo ba ka iya tafiya da jama'an ka gaba ɗaya. Ko makarantanka, Munafiki ya zo yi gitta ta cikin makarantar nan, malam sai ya maka fasa-fasa da makaranta, in ba sa ba sai an watse. Ai ko da yan muhadaran nan, in dai julin ka kada kowa ne daga Kano, kowa ne daga Sokoto, kowa ne daga gari kaza, da yan ɗalibanka a yi muhadara saboda su daɗa son ka, su daɗa yadda kai malami ne, su daɗa tabbatar da kai kaza ne. Hawa in yi biyi bi ta kan tarbiyyan ku. Ya za a yi ka ɗauko malami zai muku me yake da suna muhadara, ku ɗauke shi ƙarami. Misali ne ƙarami. Aji ɗaya ka taro su, biyu ka taro su, maza nan mata nan, uku ka taro su, huɗu ma biyar ma shida ma sun hallara. Tunda za a yi baƙo, da wanda suka daida zuwa su ma suka taho, wanda suka sauka su ma suka taho. Eh kenan sai ka kawo wani mutum ya zo ya zana shi ce ai bai kamata ba zafin na a dinga takura jama'a, kan ga mace an ce ta lulluɓe har fiska. A wannan akwai nau'in ainihin zalama a ciki. Wannan akwai kaza. Matan nan wannan ta kalli wannan, ta kalli wannan, ta kalli wancan. Ka kasa cewa komai ko kuka kare da dambe da ba ma za ka iya ba. To kaza ai to kaza kaza to ai a zauna a zo a yi magana. In dai har kana ganin haka ne a zo a zauna a yi magana. Aka zauna aka yi magana wanda sai kai ya raba maka jama'a kusan. To saboda ka kaga wannan ya zo ya yi fata-fata da da'awanka. Ƙarshen ta za ce ta me ya kai ka? Laifinka. Wane baka san shi ba ne ba? Ga fa halinsa, ga fa halinsa, ga fa halinsa. Ko da ka da shi a wurin ɗan gari wane ne zai fi ba bako ba? Shi ya zo da ilimi. Yi tafi na ce maka jahilin banza kawai ka zana kana ɓata kaza. Wanda suka zauna na Allah wanda dama tsakanin ka da su don Allah kuke zaune ba yadda za a yi su ɗauki maganan bakon nan. Don sun san dalilan tunda ba wani abu da ya kawo. Su kuwa in can in suka kalli kwalliyar shi suka ga irin motar da ya hawo shi kaji ilimi. Shi gidan sai su bi kaga ya fasa ma makaranta. Shi isa wannan in ya zo ya maka abun da ya maka kawai sai dai ka riƙe gaskiya ka ce Allah na Allah ka yi hukunci tsakanina da shi. Ba a shekara sai Allah ya hukunci tsakanin ƙarshe. Malam sai ya tozarta, sai ya ƙasƙanta. Malam cikin wa'annan ɗin nan da yake ce musu kassasa hijabi sai kaji suna cewa fasiki ne. Muna chatting da shi. Sai wannan abun nan da ake yi ya buga masu ko WhatsApp ake cewa ko ya turo masta hotonsa ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Can ita ma ta tura masa gaji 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 gaji. Yana da shi ya kai kusan 20 wanda muka yi da shi. Fasiki ne. Kaga Allah tare maka amma ya riga ya tsira. Da malamin da fa irin wa'annan wa'anda ba su hijabin nan bai dame su ba. Ni na yi mamaki ma da ya kasance ɗa. Wallahi malam ɗa ne, sai dai ɗan tsiya ne. Bayan ya nemi wata yarinya da ba a bashi ba sai ya tura mata yana ce da Allah ta sa kayan bacci ta turo masa da hoton. Mutane suna tsammani irin wannan magana tana rufuwa, ba ta rufuwa in ka taɓa Allah. Wallahi in ka taɓa Allah ba zai rufu ba. Allah sai ya buɗe maganan ya kai maganan wanda ba a taɓa tsammani yadda za a yi mai sai wannan maganan ɗin. Ta yanda ya ce ai wannan ɗin nan wannan da ake gani ga maganan ɗinsa ya ce ta ce ina roƙonta ga kalma da kalma dan Allah ki sa kayan bacci ki turo min da kayan bacci in gani. Ustazu ustazu mahama tubutil tuzhirhu al-ayyam.
To saboda haka nan wannan za ka zai zo da niyan zai bata, amma ka bar shi da Allah sai ka ga Allah bata shi. Ya jefa ma, amma fa za ka rama. Ko kuma ma Allah ya tare ma. Ka bayan shiru baka ce komai ba, can za ka ji shi da mutanen gari suna aran gama. Sai ka yi banza da shi, ba dai ka da shi daga makarantar ka ba. In kuna son ku bi shi, ku bi shi duka. Ku bar mai makaranta ta. Ba bashi ne ba, ba dalili ko muka yi musharaka da makaranta ba, makaranta tawa ce, ko ɗalibai ne ko ka biya za ku yi karatu, to tun da ya ga ne ku bar mai makaranta. Suka ce eh din an bari, an bari, lahiya lahiya, nemo kwaɗo ka kulle. Sai an dawo ana bin ka, sai an dawo ana baka haƙuri, sai iyaye su dawo suna baka haƙuri. To ai mu ba haka dai ba, ai mu mun san kaza dai. Kai gum tsakaninka da Allah da gaske kake, ba ka ma tunanin za ka buɗe makarantar nan da shekara ɗaya. To za a biyo ka, komai ya haƙuri. Wasta'inu bis sabri was salat innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Haka dan in maganin wa'annan makirce makirce yanzu Ibrahim da ce to yanzu idan muka je mu muka samu da irin wannan aran gama ina za mu kullo abu malam akwai irin wannan abu nonki ba. Haƙuri, riƙe gaskiya, kai duk abun da za ka yi kai gaskiya ciki. Ko an gudu an bakka an ɓata ka za a dawo wurinka. In ko kai ma ka san da naka ɗan guntun lamarin ɗin, to shi kenan gaskiya fa mutuwar kasko za ku yi. Bal alladhina la yu'minu ce kai wannan mugunta, irin wannan mugunta a ce mutum yana ji yayi ƙarya wa Allah ko yana da jinnu, mahaukaci ne, haka nan burin mutane su jingina ka zuwa ga hauka ko yani yana da jinnu. Bal alladhina la yu'minuna ce kai jama'a mutanen nan da ba su yi imani da lahira ba, a waɗanda suke mulhidan nan, philosophers ɗin nan, fil azabi suna cikin azaba. Tabbas malam, ma azabin ma yadda ake gani hannan duniya za ka iske suna cikin azaba. Kaga Allah ya ɗoro musu irin wani talauci na kuɗi, su gama zagin malaman addini su koma suna bara a ƙarƙashin jahilai. Waddalali da ɓata albayidi. Afalam yarau, su masu karɓan ma irin wa'innan maganganun ma wancan ko irin wa'innan maganganun na wannan zamanin, afalam yarau ba sa gani ne ila ma baina aidihim, abubuwan da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abubuwan da ke bayan su, min as-sama'i wal ardi, wanda i sama da ƙasa bai zai gagare shi. Shi ne zai kasata wanda ya sama yin sama da ƙasa ai bai kai dawo da ɗan adam sama da ƙasa ba in ta rushe. Inna sha Allah ce in mun ga dama nakhsib bihi wal arda, sai mu narka ƙasar da su. Ba kusofi na rana ba, ƙasar ta ruguzo. Ku dubi ɗan abun nan na kwanaki. Ni dai abun da na gano na ƙaru da shi khasafu khusuf da aka nuna min na gari ga hawa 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 da gari ya yi kaman hadiri hadiri, sai ga wata walƙiya wani ɗan cida kaɗan malam, sai ga wuri na tafiya ƙasa rini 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 da ke kai maimaito min shi. Na maimaito na gan shi ce to wannan fa shine kasaf. Mutane na wayyo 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 wayyo, ɗayan ana Allah ya taimaka akwai musulmi a ciki, ya ce kabbirullah, kalma da kalma kana ji kabbirullah, aka fara Allahu akbar Allahu akbar, malam kafin a jima sai ga benayen na sun yi ƙasa gabaki ɗaya da mutane ciki. Haza huwa al-khasf. Ai kaga an yi khasfin kona abin da kawai ake bincike akan khasfin wanda gini aka yi, ina injiniyoyin da suka faru suka rubuta wannan, a kamo injiniyoyin da suka rubuta wannan sun yi gini gashi dan gini ya rushe, ba Allah da ya rusa ba.
Injiniyoyi ne ba su tsara ba. Ka san a maganganun su kan ba maganan Allah. Injiniyoyin ake nema da ba su abun nan ba, su ba su san za a yi wannan ba ne ba. A'a to ai kaza ne, a'a to ai kuɗi ne ba a kashe ba. Akwai irin gini da ake a bakin rafi, akwai irin nau'in ginin ƙasa mai kama da kaza mai zi wacce take a layi kaza mai menene kaza, to ai ga irin ginin da za a yi, ga irin rodin da za a ɗaura, wannan ya fi ƙarfin Allah. In an yi haka ba zai rusu ba. Sai ikon Allah aljununu, wato kafiri har ya mutu akan kafircinsa zai mutu. Sai ka tuna ƙiyayyen ainihin munafukai ga annabi Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Annabi ya sha ruwa ana kokowa a samu ruwan ya fiske shi. Aka ce a yanzu to a raba, ice ko yi haƙuri, zan je in kai wa babana ya sha, kila in an yi sa'a wannan ruwan ya zama sababin da zai karyo idin ka son annabi kamar yadda muke son annabi. Sai ce eh gaskiya dai dan uwan mu kai masa, kai masa. Ya ɗauki ruwan ya kai wa baban shi. Baban shi dai garaje wannan fa. Yace na sha wahala, na yi gumurzu a yi ruwan da annabi ne ya rage na samu na kwato na taho da shi kama ka sha ko za ka rage gaba da shi. Ya yi wani tsaki uban. Yace ai da fitsarin uwarka ka kawo min ya fi min wannan ruwan. To baki ke ka ƙyale shi, idan mutum ya zo ya nuna ƙiyayya da kai, tuban shi na da wahala. Sai dai a tafi yakan tuba, amma ba ƙiyayya ta musu kwanda ƙiyayya yana neman ka kana neman sa, a haɗu a yi aran gama, a haɗu a yi ba ta kashi ran nan aka ittifaqi aka ce faɗa ya ƙare, ga abin da yasa nake faɗa da kai, yanzu na gane wannan wace ai ga abin da yasa muke ana iya shiryawa, amma ban nan abu. Shi bai fito ya ce shi abokin gaban ka ne ba, hasali ma shi masoyin ka ne. Shi isa gaba da munafiki ke da wahala, ke da wahala. Gashi dai Allah ce inna sha nakhsib bihi bil ard, kuma Allah na da iko. A wancan karon an shafe wasu, a yanzu gashi muna kallon yadda ƙasashe ke ruguzowa. Aw nusqit alaihim kisafan min as-sama, ko mu jiho mu faɗo da wani faifai wani ɓangare daga sama a kansu. Ana jita-jita kwanakin can da daɗewa da ya kai shekaru aka inda ake cewa wai can wajen gabacin duniya nan ne wani abu ya faɗo daga sama. Ya damara teku ya faɗa ina ne ya faɗa, amma dai an dai nuno ɗan hasken gashi can zuwa. Daga nan komai ya tsinke sai dai aka nuno inda ya faɗa ɗin da gidaje duk sun kwankwance, duk sun faffashe, duk sun daddare. Kisafa minas sama. An fa ya faɗi nesa inda ma ya faɗi ɗin su karan kansu na fara tambayar sai kai ni ma fa labari na ji ba sai da kai ba. Da daidai ina ya faɗi abu. Ina inda ya faɗo lokacin da ya faɗo wurin ya yi. Menene yake ce gaskiya ba na iya abin da ka mun haka. Ne ta kanta radan iya abin da ta iya kallowa kenan. In kuma ƙarya suka shirya ƙaryar na kansu. Amma ba rada ya ta kallon ko me ba, tana kallon bera, tana kallon kadangare, tana kallon maciji a cikin daji, tana kallon kaza. Ita dai wannan rada ba ta gano mana inda abin ya sauka ba, ga inda ya taba, ga abin da ya tashi daga inda abin ya sauka. Kisafa mina sama'i. Inna fi dhalika la'aya. Inna fi dhalika ce lallai cikin wannan magana wallahi akwai ƙudura, akwai nuna mu'jiza li kulli abdin munibin. Ga duk wani bawa mai komawa ga Allah ya san Allah na da iko zai iya tayar da wanda ya mutu. Ayoyin kenan ga yadda malam yi musu bayani. Ta bakwai, ay wa qala alladhina kafaru ala wajhi at-takdhibi wal istihza'i wal istib'adi. Duka sun yi magana ta hanyar ƙaryatawa da raini.
Mutum na maka magana irin maganan wulaƙanci, maganan raini. Wal istib'adi, da ƙaryatawa cewar abun nan ba zai yiwu ba, ba'idun anil wuqu'i. Wa dhikri wajhil istib'adi, ainihin da ambaton ɓangaren abun yadda ba zai yiwu ba. Ai qala ba'dhum li ba'd, hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziktum kulla mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Yani auren su haza ba'id, hada la yumkin. Ya'nuna bidhalika ar-rajulu, abunda suke nufi, ya'nuna bidhalika ar-rajula, wannan mutum da ake nufi Rasulullahi. Wa annahu rajulun ata bima yastagribu minhu. Mutum ne an rajul ata ya zo da bima yustagarabu, abubuwan da ake mamaki daga gare shi ake ji, ana ga abun da ya zo da shi amrun garibu garibu yustagarabu yustaba'adu, yani hatta sara bi za'mihim, har ya zamo a ɗauka, hatta sara bi za'mihim furjatan yatafarrajuna alaihi wa ujubatan yaskharuna minhu. Sai da suka mayar da annabi fa ainihin a ɗaukar su wani kayan ba da dariya. Ba aka yi abu da zai yaye ma baƙin ciki in ka ji shi ba, an ka gan shi ma baka sani ba, kana cikin kuka, ƙarshen ta ka fashe da dariya. Shine furja faraja yatafarrajuna alaihi, suna kawar da damuwansu, ko zo mu je ku yi kallo, ko zo ku je ku je. Wa ujuba yaskharuna minhu. Wa annahu kaifa yakun, ya zai ce innakum mab'uthuna ba'da ma mazzaqakumul bila wa tafarraqat awsalukum wa mahallat a'da'ukum. Yana ce kaifa, ya ma mutum zai ce innakum mab'uthuna, ana tayar da ku ba'da ma mazzaqakumul bila, bayan ruɓewa ta riga ta ruɓar da ku, nama ya kwance, ƙashi ya kwance daga inda ke ɗaure da ɗan uwan shi, jijiyoyi sun tsinke, kai yayi daban, ƙafa daban, kwankwaso daban, hanji ba labari ya bi ƙasa. Wa tafarraqat awsalukum, gaɓaɓuwanku sun kwankwance, wa mahallat a'da'ukum, ƙashin ma ya larɗe, ya narke, ya ɗaiɗaice. Aya na 7 suka ce fa hadha ar-rajulu alladhi yati bi dhalika, wannan mutum mai zuwa da wannan, hal iftara ala Allah kadiban, shin ƙarya ce ya yanka wa Allah? Fatajarra'a, ya rufe ido alaihi akan haka, wa qala ma qala, am bihi jinna, ko tabuwa yake da shi? Fala yustaghrabu minhu, ba za in tabuwa ce ba a mamaki mai tabuwa ya faɗi irin waɗannan maganganun. Fa innal jununa fununu, tunda jinnancin nan nau'i nau'i ne. Wa kullu hadha minhum, duka wannan ala wajhil inadi wa dhu'bi, sun faɗi wannan ne ta fiskan taurin kai, ta fiskan cutar da Annabi Muhammad, cutar da kuma masu addini. Walaqad alimu, sun sani, annahu asdaqu khalqillahi wa aqalihim ko aqaluhum. Su wa'annan kafirai masu wannan maganan fa sun sani sarai Annabi Muhammadu asdaqu khalqillah, ya fi dukkan halittan Allah gaskiya. Sarkin su ma da aka tambaye shi a ƙasan waje, aka ce yaya, yana ƙarya ko baya ƙarya? Suka ce baya ƙarya, bai taɓa ƙarya ba, shekarar sanawa ce 40 da wani abu, bai taɓa ƙarya ba. Ce to babu yadda za a yi bai yi wa mutum ƙarya ba yi wa Allah ƙarya. Me yake nema?
Ai ba abun da ke da ba, bai taɓa yi wa mutum ƙarya dan yana neman wani abu ba a waye gari kuma ya je yi cewa Allah ya yi ƙarya, yi wa Allah ƙarya, ga furfura ta fara ruwa, ga saje. Wa aqaluhu wa aqaluhum, sun san ya fi su dukkan da hankali. Wa min ilmihim annahum abadawu wa a'adu fi mu'adatihi. Wa min ilmihim, daga saninsu, annahum abadawu, sun faro gaba da shi, wa a'adu, ainihin suka koma fi mu'adatihi. Wa bazalu anfusahum, sa'au din fa kenan, sun ba da rayuwarsu dukkan abin da suke iyawa su karya da'awan annabi. Wa amwalahum, sun ba da ɗumbin dukiyoyi. Yau daga cikin ɗumbin dukiyoyi kila kana zaune da mutum sai a kira shi a bashi kuɗi. Sai kana wahala, ai tausayin ka muke ji, mun san kaɗan musulunci yanzu in ka zauna a haka, ‘ya'yan da za ka haifa wa zai ciyar da su, wa zai shayar da su? Ƙiri-ƙiri wai ka ji ɗalibinka na ce maka addini ba hauka ba ne ba. Ɗalibinka ba. Ai ma in irin wannan abun da muka sani malamai ne, in kuka taso kuka ce za ku yi kaza, ce kai addini ba hauka ake ba, ku mahaukata ne, ku yara ne. Kwakwalwarku ba ta yi wayo ba, ba ta yi ƙwari ba. Yau an wayi gari ɗalibinka ne ke bin sauran ɗalibai na cewa ku yi a hankali, addini ba hauka ba ne ba. Ikon Allah. Allah bai iko. Lalatar ta yi irin wani ci gaba har ta juyo. Ta juyo. Yau ɗalibi ne da abin da zai malamai ne su muka ɗebo abu mai girma mu dai a zamanin mu kaza kaza za mu ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ku bari ku bi a hankali, ko yara ne ba ku da hankali. Ai a hankali, addini ba hauka ba ne ba. To yanzu ɗalibin da zai ce maka kai tsaye samu ɗalibanka yan uwa yana bin su rumfa rumfa kusan gida gida. Duk majalisa majalisa ce ai abun ba hauka ba ne ba. Ɗalibi ne ke ce abun da malaminsa yake hauka. Ai kuma ana kallon masu faɗin haka. Sun waye gari sun dawo, wasu sun dawo suna neman yadda za a yi haukan da za ta yi. Wasu kuma lokaci ya ƙare da mun sani mu ma dai da wacce haukan muka yi. Ana nadama tun daga duniya. Wai ɗalibinka, ɗalibin addini fa. Shi ne zai samu ɗalibi ce ai abin da ake hauka ne, abin da ake a makarantar nan hauka ne, wannan tsarin da aka ɗauko hauka ce. Kuma ikon Allah dama mutanen gari suna son su ji haka, sai gashi sun ji, sai su sake hawa kai. Ina wannan bai rusa tafiya. Kada ka ji wai ka ji da an ce abin da kake hauka ne, ga can cikin gari sun ce ba su masu abin da kake hauka ne, yaran ka su sake ruda suna ai mun tabbatar hauka ne ma ga mai je kallon su kai danna. Kuma da kuka rage da kuke ji ku zaɓi na yi, kada kunya ta zaunar da kai. Kana ga abin da ake hauka ne, amma saboda kunya, saboda kabilanci ko saboda menene zaka zauna tare da mahaukaci, wanda mahaukacin ka oh ka aji ka taba wanka lalaka wala alaika, ba a zargin ka. Wa bazalu anfusahum wa amwalahum. Subhanallah. Wasu na ɗauka fa irin ko sai can wannan wasu kuɗi masu yawa ƙiri-ƙiri mutum ke zaune tare da kai malam dai da ko ya ba wannan kaza, ya ba wancan kaza, ya ba wannan kaza, saboda ya tattara 'yan jama'an da za su yi ma ɓoye. Cin ku ci kuɗin ku, in kun gama cin kuɗin ku, ku bi shi, ko kun ga dama kuma ku zauna mu yi addini. Sai dai da za ku yi addini to kan ku ci kuɗin shi. Wa amwalahum fi saddin nasi anhu, wurin tare mutane daga gare shi. Nan jama'a musamman yara, ina duba sai in ɗauka bacci kuke. In na ta kalle ku zan wa idon sa kuru-kuru, shin karatun nake dukan mutane? A hana maka jama'a su haɗu da kai. Malam ba ƙaramin bala'i dai ba. Ba irin abun da ba a haɗa mana ba.
Wani yaro ya samu yana wa mutane, ni ne nake ce masa yaro, ba yaro ba ne. Yana taskiri, wata mace ta ce an ce idan ka je Kinkinau sai an ba niƙabi, sai an maka tsirara, a yi ma ligis, daga nan a koro ka. Sai ya ce to shi kenan, ke ma ki je ki gani ne, ke in kin je sa niƙabi da hijabi, daga nan sai ki ga yadda ake yi, sai ki tabbatar, amma yanzu bai kamata ki tambaye ni ba. Ta ce Allah kai mu ran Juma'a. Ta koyi shigarta, ta zo ta zauna shiru shiru, ba ta ga ko ɗaya an mata duka ba. Ta sake dawowa wani sati, ta sake wani sati, ta ce Allah ya gafarta malam, ni fa na je zuwa na uku, sati na uku Juma'a ina zuwa, ni ban ga wata wanda aka yi mata dukan tsiya aka yi mata tsirara ba. Ni hatta kattin da suke dukan ma ni ban gansu ba. A taƙaice dai ce to ki sake, kafin ce ki sake, ce a'a malam, ni ma yanzu duk littattafan da suke na sai saya. Suna Raddul Azhan a lokacin, ce ni ma na saya. Suna Tarbiyatul Aulad, na samo shi na saya. Suna littafi kaza, na zo na saya, ni ma yanzu zan ci gaba da zuwa kullum kullum. To haka ake tare mutane. Sau nawa za ka ga yara sun zo ɗaurin aure, musamman 'yan cikin birnin nan, yanzu yana tafiya yana takama, yana taka wandonsa da gangan. In ga ce wani ma sako shi ƙasa yake da gangan ya taka, ce na ga uban da zai yanka min wando yau. Don a ce duk wani yaro da ya zo akwai ƙatta majiya ƙarfi, za su riƙe mutum su murɗe shi, su bankare shi, su yanke wandon su mayar da shi ne su saƙai. Dama an za su zo ɗaurin aure sai sun yi group. Wa'incan can, wa'innan nan, in an kama wannan ana yanke musu wando, to nau'in can su kuma so su faɗo da ‘yan wuƙaƙensu. Su zo su ga shuru, ba wanda ya kalli kuwa, sai dai ka kun yi faɗa da mutum wuri ka tare masa, su ce tashi ne, tashi ne. Suka gama wani ce kai ba haka ba ne ba, mutane ne dukkansu kowa da rigarsa da hularsa da dogon riga. Idan ka je da ɗan gajeren kaya sati ɗaya kaga kowa na kallon ka, ba su ce ma komai, sai ka zama daban. Ba girma ba jiki, kai magana da dogon riga gobe sai ka ɗauko kasa sai ka saje da su. Amma ba su cewa wani mutum sa kaya kaza, ka zo da kaya gajeren kaya, to abu da magana har ta gama kiristocin duniya. In taƙaice buhu kiristocin Najeriya. Wani fasto ya musulunta, yi biyo wasu yara daga Abeokuta, ya ga inda suke zuwa karatu. Faston nan ya zo ya zauna, duk tambayi kamar yadda muke maganan nan, maganan cewar maganan da sai ka ga ya ce salamu alaikum malam, an ce ko kaza ne ko kaza ne ko kaza ne, ce a ba haka ne ba, saboda na riga na sani sai in bashi amsa. Ta yadda wani ne ya min irin wannan tambayan a nan sai na fata fata sai shi tukuna, amma wancan na san shi. Ran nan da ya je gida sai ya zauna nan a yi huɗu ba har zuwa ƙarfe 1, sai ya fice ya bi ta bayan asibiti. Sallar da ba zai yi kiran. An gwanda an kama shi ya fi a ƙirga tikiraran mamiraran. Ran nan daga cikin tambayoyin da ya mai muna layi. To Allah ya gafarta malam, an ce ko ba kwa yadda da mutum sai ya sa hula, sai ya sa dogon riga, sai ya sa kaza. In ba haka ba ku auren ku addinin ba addini yake ba, kafiri ne. Da yan takardar bayan a rubuce take. Ya karanta sai na ce sai aka yi sa'a ran nan ga wani yaro ya zo daga zango, ko daga zango ne, amma dai zango wa imma ɗaya garin ne a Kafancan. Ina gama zango ne. To ya zo wurin abokinsa ya tara suma, ya sa irin wandon nan nasa rabi. Bayan sa ya sunkuya bayansa na waje. Sai ce to ce malam na neman amsa. Ina ce a kaya in ya sa irin wancan kayan, eh ai ce kaban kayan ga wani ɗana can. Kai mi gefe. Sai mi ce ka gani kansa ya tara suma, rigar ya sa ta ya ce kaga wannan ɗana ne. Irinsa kake nufi? Ba ma yadda da shi, to ya aka yi na da ɗa'irin shi? Ka ce ba ma yadda da shi sai mai dogon riga irinka da hularka da mene ɗin ga gila ma ƙarshe Ba ka aka yi na ɗan take shi haka, sai na juyo da maganan dan da na dawo kan inda nake. Ya kalle shi, to kalla da kyau. Gashi nan ɗana ne, ɗana ne wannan. Daga kawancin ya zo min ziyara, ya zo ya ga baban shi lafiya. Ya yi shiru. To haka a je a ɓata ka, kana yin kaza, kana yin kaza, har ma su ke ba wa makiya hanyar da za a ci wa ma mutuncin gaba ɗaya, ba ma wanda ba sa so ɗin kaɗai ba, har addini yi masa illa. Sau da kadan me yake da suna wa bazalu anfusahum, suka ba da rayuwarsu musamman akan don hana mutane su sadu da annabi ko su sadu da inda gaskiya take. Wannan bai ishe su ba, anfusahum. A suka ebo kuɗi aljifansu ma suna amfani da su. Idan ka daina zuwa a dinga ɗan baka kuɗin kashewa, zo mu je wuri kaza, zo mu je wuri kaza. Fi saddin nasi anhu. Falau kana kadiban, inda ƙarya ne, maƙaryaci ne, majanuna, lam yanbaghi lakum, bai kamata gare ku ba, ya ahlal uqulil ghayra zakiya, an tusugu, ku saurare shi, lima qala, ku saurare abin da ya ce, wala tahtafilu bi da'wati, da ba ku damu da dawarsa ba. Ya nuna da yana ganin ba kwa tare da ba kwa kallon tayin bacci kuke. Hakan nan na karanta daidai? Ban da dai. Eh? Da to shi kenan, alhamdulillah, ni na ga na yi wani rubuce-rubuce, na san an sha dagawa wancan karan sai da muka yi wani abubuwa wurin nan. To amma magana shi kenan, in dai magana ta riga ta fito, inda a ce taɓaɓɓe ne, ai da ku masu hankalin nan na banza da ba ku iya sauraron sa ba. Inda taɓaɓɓe ne, ai da ba ku iya saurare shi ba. To gashi kun saurare shi. Ashe kenan ba taɓaɓɓe ba ne ba. Maganan da kuka faɗi ƙarya ce. Fa innal majnuna la yanbaghi lil aqili, bai kamata ba ga mai hankali an yulfita ilaihi, ya waiwaye shi, ya yulfita ilaihi nazarahu, kallon sa ya waiwaye shi. Aw yabluga qawluhu, ko maganansa ta kai minhu kulla mabalagin. Me isa maganan annabi ta dame su har suka kasa zama a gari, har suka kasa kaza, su shiga nan, su fita nan, su haɗa wannan, su haɗa wannan, su ce majanunu, su ce wane ne ba'idu, su ce kazzabu, su ce wane ne. Inda haka ne ba sai su shiru ba. Mahaukaci fa aka ce. Walaula inadukum, ba don taurin kanku ba, wa zulmukum, da zaluncinku ba, labadartum li ijabatihi. Ai da kun riga kowa maza maza amsa masa. Wala bayyantum da'awatahu, da kun taya an isar da da'awarsa inda bata je ba. Walakin ma tugudil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minu. Wato ayoyi gargaɗi bai ba da bai amfanar da komai daga mutanen da ba su yi imani ba. Tunda ba su yi imani ba, wa'annan ayoyi da wannan gargaɗi ba zai masu amfani ba. ولهذا قال تعالى بل الذين لا يؤمنون بالآخرة كان bari wanda ba su yi imani da lahira ba. Wa minhum alladhina qalu tilka al-maqala, ai cikin su wanda suka faɗi irin wa'annan maganganu fil azabi wad dalal al ba'id, ai fi shaqa, cikin talauci da wahala al azim, wad dalal al ba'id, da bata mai nisa, ha alladhi laysa biqaribin min as-sawabi, ba kusa da daidai yake bata. Wa ayyu shaqa'in wa dalalin abalagu, wane wahala mai rashi rana aini da bata tafi kaiwa min inkarihim li qudratillahi alal ba'si, ƙaryata ikon Allah kanta da kiyama. Wacce bata ce tafi wannan? Ka kalli mai sama da ƙasa ka ce masa ba zai iya dawo da abin da ya rushe ba. Ba Menene ma ayan take ce man yuhyiha awwala marra? Ba menene wanda ya daga shi yuhyiha awwala marrati. Alladhi kai ayan bata zabuwa su wata yasi. A kaya ɗaya kalma ɗaya. Awwala marra ba shi nake nan daga kafin nan. Man yuhyil izama wa hiya ramim shi nake magana. Wa zai raya kashi yana murmushi ya zama kura? Sai ka ce yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Cikin tambayan amsan take. Wanda ya kirkire ta tun bata zama komai ba, to in ya busar da ita, murmusar da ita, zai dawo da ita ko wacce ta fita. Wa takdhibihim li rasulihim, da ƙaryata wanda suke wa manzonsu alladhi ja'a bihi. Ba akwai batan da ya ce akwai rashin rabo da yafi wannan mutum ya ƙaryata jakadan Allah. Yau ko a duniya ko jakadan ƙasa da ƙasa ba a ƙaryata shi. Daga ana girmama shi. Ba a bincikensa, ba a menene. In gaga an taɓa shi to sai an yi faɗa da mai gidansa. Ko an yi faɗa da mai gidansa ba za a taɓa shi ba saboda amana ta ƙasa da ƙasa, dole sai ya je daga gida tukuna. To amma yau ga mutane jakadan Allah kai, amma fa subhanallah. Kaga anguwannin da ake da gidajen jakadu, kaga tsaron da ake ba anguwanni. Tuddan da aka ce nan akwai nan gidan jakadan ƙasa kaza ne, wancan gidan jakadan ƙasa kaza ne, wancan gidan jakadan ƙasa kaza ne, kaga yadda ake ba wurin tsaro. Kada wani abu ya taɓa shi. Yau ga jakadan Allah an ce ba zai yawo a ƙasan Allah ba. Kai akwai wanda suka yi taron dangi suka kashe jakadan Allah ma. Wannan ai kai masa kutara kutara a karamci. Banu Isra'ila. To amma kaga Allah ya gale. Akwai rana na zuwa ya firru al-mar'u min akhihi. To wanne hauka ne yafi wannan abalagu min inkarihim li qudratillahi ala al-ba'th wa takdhibihim li rasulihim alladhi jaa bihi wastihza'ihim bihi, da isgilanci da suke wa manzon Allah, tambayoyi marasa ma'ana, wa jazmihim, da ƙudurewansu bi anna ma ja'u bihi huwal haqq. Wai abin da suka zo da shi shine gaskiya. Fara'ul haqqa batilan wal batila wad dalala haqqan wa hudan. Aya ta tara ƙarshe a yau, thumma nabbahahum ala dalil al aqli. Nan Allah ya faɗakar da su ta hujja ta hankali addali ala adam istibi'adil ba'si, mai nuna mutane rashin mamakin tashin kiyama. Tashin kiyama ba abun mamaki ba ne ba, ba wani ne ba abun al'ajabi. Alladhi istaba'aduhu wa annahum su ɗin nan law nadaru, inda sun duba ila ma baina aidihim, gabansu, abun da ke gudanawa a zamaninsu, wa ma khalfahum, da abun da ya gudana can bayansu, minas sama'i wal ardi, na sama da na ƙasa, fara'au min qudratillahi, suka kalli ikon Allah fihima ma yubhirhum ma yubhirul uqul, abun da ke rikitar da hankula. Wa min azamatihi, ai daga cikin girma irin na Allah, ma yudhilul ulama al fuhul, akwai abun da kan rikitar da manyan masana tukuna, ina ga jahilai. Wa anna khalaqahuma, ya halicce su, wa anna khalqahuma, saman da ƙasan, wa azamatahuma wa ma fihi ba min al makhluqati, da abun da ke cikin su, a azamu min i'adati nasi. Ai ya fi girma, zai fi wahala daga dawo da mutane ba da mautihim min quburihim. Fama hamilu lahum, to bai zai ɗauke su ala zalika takaz, me yasa suka ƙaryata manzon Allah ga hujja tare da su? Ma'a tasdiqi bima huwa akbar minhu. Na'am, dalika khabarun ghaibiyyu. Tashin kiyama ba labari ne boyayye.
Ila al'ana ma shahaduhu falidhalika kadzabu bihi. Idan haka suka karyatar da shi. Qala Allah ta'ala inna sha nakhsib bihi wal arda kama kana yabda'u al'ana marra ba'da marra baladun ba'da baladin. Ya ce ga yanki kaza ya abu nan, ga wuri kaza ya yi kaza, ga wuri kai ga ma wata kuta, ga wata wuta ta bayyana daga Allah. Kawai sai da ga wuta na ci. Inna sha nakhsib bihim al-ard aw nusqit alaihim kisafan min as-sama. Ya malam ba kisafan min as-sama'i ba. Yayin da aka ce fankokin nan suka fara ɓaɓɓallowa, ai kowa zai ɗauka zai mutu. Wajen ina za ka yi wa za ka tare, za ta taru da hannu. Inda aka ce ga wata can ta faɗo tim, ana wayo ga waccan mata tsinko tim, ga wata nan ta faɗo, ita bata ƙarasa ƙasa ba, ita bata sama ba, tana lilo, tana dukkan bango tukuna tana lilo. Ta ai kowa zai ɗauka ya mutu. A ce ko na ƙofa na ƙofa ne suke farawa, ciki kowa na tsakiya. To yaya sama a ce an ɓallo ɓalli daga sama, ta ina za ka bauɗe? Ta ina za ka bauɗe? Saboda haka nan damu ai min al'azabi li anna al-arda was samaa tahta tadbirina. Saboda ita wannan ƙasar wacce saman na ƙarƙashin iko. Ina mai cewa an ci gaba? Inda an ci gaba ai sai ku koma gefe ku yi mana wani duniya daban wanda ba ta cikin wannan duniyar ta Allah. Yanzu ba da ana ci haka za ta ku zo ga duniya kun halitta muku ku dawo ciki. Kai yanzu ka fi dawa yanzu an fi kuɗi. Fa in amarnahum ko in muka idan muka ba su umarni wannan sama da wannan gingime min duniyan lam yasta'asiya ba za su saba ba. Ba za ta ce duniya in tafi wuri kaza shikenan sai da ta mai gina mai gina. Fahadaru israrakum, ku yi hattara da taurin kan nan naku ba zai kai ku ba ala takdhibikum fa nu'aqibakum, ta kai mai muku uquba ashadda al-uquba. Inna fi dhalika al-qawl ay khalqu as-samawati wal ardi inna wa ma ba wa ma fihima min al-makhluqati la aya. Wallahi akwai hujja. Allah na da ikon tayar da waɗanda suka mutu. Likulli abdin munib. Fa kullama kana al-abdu a'azamu inaba. A duk lokacin da bawa ya fi yawan komawa ga Allah, wata tambaya wanda muka fara da ita, mai tambaya aya ta 5 ne ko? Wani ina ba duk lokacin da bawa ya fi komawa zuwa ga Allah ilallahi kana intifa'uhu bil ayati, amfanuwansa da waɗannan ayoyi a'azam. Li'anna al-muniba, don mai komawa ga Allah muqbilun ila rabbih, mai durfafa ne zuwa ga ubangijinsa, kada tawajjahat iradatuhu, nufinsa ta durfafi wa himmatuhu li rabbih warja ilaihi fi kulli amrin min umurihi. Ainihin zai koma gare shi, zai ya koma zuwa ga Allah a kowanne harka daga harkokin rayuwar shi. Fasara qariban min rabbih, wannan yasa ya zama kusa daga ubangijinsa. Laisa lahu hammun illa al-ishtigala bi maradatihi, bai da wata niyya, bai da wani buri face shagaltuwa da yardar da Allah. Fa yakunu nazaruhu lil makhluqati, dubin sa ga halittu sai ya zamo nazara fikratin wa ibratin, la nazara gaflatin ga gaira nafi'ati. To zan bar ku haka in tara muku in an kusa tafiya hutu kuma sai ku ba ni lokaci na ku tara ku bayani yanzu don ku samu ku dinga shan ruwa a gida. Saboda haka nan an bari.
Me ya tambayi?
Na'am. Wannan ita ce tambaya akan matsala mai takaba, ya halatta ta je ta'aziyya ita ma ko dubiya rashin lafiya?
To, tun da mun dai ala safi kenan, mai takaba ya halatta ta je ta'aziyya ko daurowa ne, tana iya zuwa. Tunda dai buƙata ce ta kawo. Wanda ta'aziyya ta zo ta wuce, amma fa ba ta'aziyya irin ta al'ada ba. Ga gida, ga gida, ta shiga ciki ta jejanta masu. Babu abun nan.
Na'am. Sai wannan tawakkala yake suke tambaya akan ya halatta mutum ya nemi maganin haihuwa.
Ya maganin haihuwa?
Eh, wanda zai haihuwa haka ya
Eh, ta dai ma magani, ai ba magani, ittikazul asbabi. In ittikazul asbabi ya halatta. Da abin da mutum yake duniya zai iya neman yi amfani da ittikazul asbab. Eh, ai kaga ya fi mai neman ka a haihu. Ai, mai neman yaya za a yi ka a haihu, ya za a yi ka a haihu. Wannan ya fi shi albarka.
Sai wannan tawakkala, mutum ne ya yi asham a wani guri, sai ya zo ya tadda wasu ba su gama ba, zai iya shiga cikin su a yi da shi?
Kai, ku fa sani, sallah ashan, sallan tarawihi nafila ce fa. Wannan suna nafila suka ce sun gaji, suka ajiye, ka tafi can ka tar suna nafila, kai ma ka bara ka bi su. Ba sallah azhar ba ce ba. Ka yi sallah azhar ɗinka a anguwan Mu'azu, sai ka ga al'asar kai. Sai ka zo nan ka tarar za ka ji tafsiri, ai ba su yi sallar la'asar ba, to ba za ka sake ba. Sai dan kai kaɗai kai sallar. Amma nafila ko ka yi nafila ka anguwan Mu'azu, ka gangaro wajen abokin ka nan ka ba su ba ku tamba ba, ita zai alwala bi su ku ita nafila har ila ba iyaka. Nafilar tarawihi ba ta da iyaka. An tambayi Annabi sallar nafila, ya ce masana masana. In mutum ya ji tsoron kaza, salatul laili wan nahari duk masana masana. Ka samu suna ta da abin nan ɗinsu tun da tarawih har ya halatta a yi jam'in sa, duk inda ka samu ana tarawihi ka bi, illa ya kace ballanta na ma ka ga, eh, lalle fa kan wannan tarawihin da ka zo ya fi wancan kyau, sai ka tsaya kai tarawihin ka. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا ورب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.